Yi subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.
Bismillahirrahmanirrahim. Ba a gujewa ƙaddara, mallakin Mirat Abdullahi. A jiya mun tsaya a daidai inda Mirat tarar da iyayenta suna faɗa a kanta, inda mahaifinta ya ce zai aura wa ɗan ɗan abokin shi ita, ita kuma mahaifiyarta ta nuna a'a, abun nan ba zai yiwu ba, dole sai in yarinya ta amince. Daga ƙarshe dai Amira ta fito ta nuna amincewarta a gaban mama. Amira murmushi mai ɗan sauti ta yi ta ce, "Mama, kin fi kowa sanin ni ba ni da wani wanda nake so, kuma ai auren soyayya ba kowanne yake ɗorewa ba. Kuma farin cikin gidan aure ba dole sai da auren soyayya ba. Ba gashi nan ke da Abba ba, kullum faɗa kuke yi kan abin da bai kai ya kawo ba. To amma mama ki sani, ni ina tunanin ko babu komai wanda za a aura man zai ci nauyin alkawarin da ke kan shi, musamman ma na iyayen shi, kuma zai cika alkawari. Hakan zai sa dole zai riƙe ni da kima da daraja domin cika alkawarin mahaifinsa. Muddin ya kasance ɗan kirki. Hakan zai iya sa ba zai yi man wasu abubuwa ba kamar yadda wasu ma'auratan suke wa junansu. Amma ki tunani da a ce auren soyayya ne, duk a lokacin da ya so zai iya rabuwa da ni. Wannan kuma auren haɗi ne wanda akwai dangantaka ko ba ta jini ba, ta abota." A daidai nan muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Ta kuwa Alhaji Ibrahim ya yi ya riƙo hannunta ya ce, "Shi yasa duk cikin ‘ya'yana nake alfahari da ke, ba wai don kina da sunan mamana ba, sai don wannan kyawawan halayen naki, da tunaninki irin na masu hankali, da sanin ya kamatar ki, kuma kar ki damu, insha Allahu zai baki kulawar da ta dace. Na san mahaifinsa sosai, kuma na san irin tarbiyyar da ya yi wa yaronsa. Da a ce ba mutumin kirki ba ne, da ba zan taɓa yarda na haɗa wannan alaƙar ba. Su ma iyayenmu mutuncin shi yasa suka ga ya dace a ce mun haɗa dangantaka da su ba. Hakan yasa suka yi alkawari muddin a cikin jikokinsu za a samu mace da namiji za su haɗa su aure. Kuma kin ga mahaifinsa babban attajiri ne a ƙasar Najeriya, yana da kamfanona da yawa har a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar. Kuma ya ɗora yaronsa shi ke kulan mashi da su. Idan ma kina so zan iya mashi magana ya baki matsayin sakatariyarsa, yadda ba za ki zauna a gida ba kullum." Hararar shi mama ta yi ta wutsiyar ido ta ce, "Ai dole ka ce hakan, tunda ta yi abin da kake so. To ni ki sani ba da yawuna ba wallahi. Ki sani duk abin da zai je ya dawo, duk abin da ya faru na saɓani, to kar ki neme ni a ciki, babu hannuna a ciki. Idan kuma kika sake kika kawo ƙarar shi a gurina, wallahi sai na ɗaga miki nono." Ta faɗi hakan cikin fusata kafin ta juya ta nufi korido, hu ta shige ɗakinta. Sai da ta shiga Alhaji Ibrahim ya ce wa Amira, "Kar ki damu, da wasa take yi, zan yi mata magana, ke kuma Allah ya maki albarka, yadda kike mun biyayya, Allah ya baki yaran da za su maki biyayya. Don haka ki shirya, Juma'ar nan mai zuwa za a yi ɗaurin auren insha Allahu, idan har kin yarda." Gada masa kai kawai ta yi don babu abin da za ta iya cewa a wannan lokacin. Amira kuwa juyawa ta yi da gudu ta shiga ɗakinta, ta faɗa saman gado, ta yi rubda ciki ta saki kuka. Prince na zaune saman gadon, duk abin da ya faru sun jiyo. Haka suka shiga dafa kafaɗanta a tare suna rarrashinta. Da ƙyar suka samu ta tsaye da kukan, ta sauko saman gadon ta nufi closet ɗinta. Buɗewa ta yi ta ɗauko towel ta fice ta shiga toilet. Prince kuwa suna ganin haka su ma suka tashi suka shige ɗakinsu. Amira kuwa wanka ta yi ta ɗoro arwala ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta. Tana shiga ɗakinta ta mai da ƙofa ta rufe. Shiryawa ta yi cikin rigar barcinta, ta shafe jikinta da lotion, ta fesa turare, ta sanya hijabi, ta ɗauko da duma ta yi nafila. Domin tun a can hotel ɗin ta yi sallolinta har da sallar isha. Ko da ta gama shafa'i da wuturi ta naɗa daddumar ta mai da ita a gurin da ta ɗauko ta. Fiddo da wayarta ta yi daga cikin jakarta, ta ciro earpiece ta maƙala a kunnuwanta, sannan ta kashe wutar ɗakin ta haye saman gado ta kwanta, ta lumshe idanuwanta. Su twins ne suka dawo suna ta ƙwanƙwasa mata da niyyar ta zo su ci abinci, amma ta ƙi tashi ta kamar tana bacci. Hakan yasa suka juya suka fice. Suka bar ta don sun san a wannan lokacin tana son ta kaɗaice ita kaɗai. Musamman da suka yi tunanin abin da mama ta ce akan wannan aure da za a yi wa Amira. Washe gari, ƙarfe 4:30 na yamma. Zaune suke cikin wani restaurant, Amira na shan askirim cikin natsuwa kamar ba abin da ke damunta. Riya da Firdaus kuwa suna zaune sun zura mata ido kamar za su haɗiye ta.
Tsakiriya ta ja ta janye bol ɗin da ke gabanta tana cewa, ke dan Allah ki magana. Yanzu aure zaki kuma kin aminta zaki auri wanda baki taɓa gani ba? Kuma ki kamar ba abun da ya dame ki yadda magana ta zo maki kwatsam babu sani babu tsammani. Ko dai wasa kike mana? Ana wasa da aure ne? Ni wallahi ban ɗauki abun komai ba. Me a ciki to? Na riga da na amince kuma Juma'a mai zuwa za a yi auren. A jibi ranar Monday za a kawo sadaki da sauran kayan aure. Ranar Juma'a ana ɗaura aure bayan sallar magariba. A lokacin mun gama shagali zan shiga jirgi sai Najeriya. Ni wallahi abun nan ya yi min daɗi. Abba ya ce min masu hali ne sosai kuma kun san yadda nake son rayuwa mai daɗi, don haka ku bar zancen nan kawai. Amira bayan ta gama faɗa ta kai hannu ta karɓi bol ɗin askirim ɗin da ke hannun Riya. Miƙewa tsaye ta yi da sauri ta juya don ta bar wajen saboda Riya ta sake cafko ta, dai ta mai da abin wasa. Ko da ta juya ta ji ta bugi mutum, har sai da bol ɗin ya kubuce a hannunta, duka askirim ɗin ya ɓata masu kaya. Da sauri ta ja da baya tana cewa, ya haƙuri dan cak ta tsaya da maganar. Hakan yasa ta kasa kai ƙarshen maganar, saboda wanda idanuwanta suka gani a yanzu a gabanta. Haka shi ma yana ganin ta ya mace fuska ya ce, wai ke me yasa kullum kike hawa kan hanyata? Yanzu gashi kin ɓata min kaya. Kallon shi ta yi sama da ƙasa ta ce, ta yiwu ma kai kake bibiya ta, ta ya kai ka san ina nan? Ko ka ce man baka san wani guri da ake sai da askirim ba duk a faɗin Yamai sai nan. Kenan dai bibiya ta kake yi. Kaga wallahi ka fita daga idona. Yatsunsa biyu ya ƙyasta a kan fuskarta. Yana cewa bari ki ji nan, ke wallahi ko a masu yi min share baki kai ba. Don kuɗin da nake biyan masu yi min aiki a wata ɗaya kaɗai sun fi salarinki na shekara ɗaya. Don haka ki san da wa kike magana. Taɓa baki ta yi ta kalle shi daga sama har ƙasa. Cikin ranta tana cewa tabbas gaskiya ne bai kama da ƙaramin mutum ba. Kayan jikinsa ma abun kallo ne. Bugu da ƙari ga shi kyakkyawa na gaban kwatance, mai kyakkyawar sura, jinin Larabawa, kuma ta san duk inda Larabawa suke tabbas akwai kuɗi. Tsaki kawai ta ja ta raɓa ta gefen shi ta wuce. Bin bayan ta da kallo ya yi yana cewa, ke ki dawo ki goge min takalmina, kin san nawa na saye su? Tana jin shi amma ta share, ta nufi hanyar toilet. Shi ko yana kallon ta har sai da ta shige sannan ya saki wani boyayyen murmushi. Ko ba komai wallahi ta ja hankalin shi ba kaɗan ba. Don duk zaman shi a duniya bai taɓa tsokanar wata yarinya ba ya ji daɗi a zuciyar shi kamar yadda yake tsokanar wannan. Yadda yake ji tun haɗuwarsu ta farko haka ma yanzu ya ƙara ji a wannan haɗuwar domin yana jin wani abu a kanta a cikin zuciyar shi. Yana sakawa a ran shi inda zai samu dama to tabbas babu abin da zai hana ya aure ta. Ni kuma na ce Malam Kailet dan Gimbiya Amira aniga da an yi mata miji. Juya ya kalli su Firdaus, murmushi ya saka masu mai sanyaya zuciya. Zaunawa ya yi saman kujerar da Amira ta tashi, ya janyo hankicif ɗin da ke ajiye a tsakiyar tebul ɗin. Ya duka ya goge sneakers ɗin shi don a saman su ne askirim ɗin ya zuba. Sai da ya gama gogewa sannan ya ɗago kai ya ce masu, sannunku da fatan ban takura muku ba. Girgiza masu kai Riya ta yi tana cewa a'a bawan Allah, mu ne ya kamata ma mu baka haƙurin abin da ta yi maka. Don wallahi yarinyar nan tana da mugun girman kai. Girgiza kai ya yi yana cewa, ai girman kanta ne yasa ta ja hankalina ban san me yasa ba. Da Allah ko za ku ya faɗa min sunanta? Da na tambaye ta ta ki faɗa min. Sunansa Amira, Riya ta bashi amsa, murmushin gefen baki ya saki. Gaskiya sunan ya burge shi fiye da ita mai sunan. Gashi kuwa sunan ya dace da halayyar ta gaskiya. Yana cikin tunanin shi ya ji Firdaus na cewa, ba na taɓa ganin ka a Redstone Blue ba, ko dai kai ne ɗan iskan da Mira ta ce ya yi ƙoƙarin ya sumbace ta. Ya ce, wato ni take kira ɗan iska? Ni fa ban yi ƙoƙarin na sumbance ta ba, kawai ta shigo ta tarar da ni na gama cire kaya. Ina jiran tawul zan shiga wanka. Shi ne ta yi min rashin mutunci har da cewa za ta yi ihu. Ta tara min mutane ta sanar da su ina ƙoƙarin yi mata fyaɗe. Bayan ba abin da na yi. Shikenan za ta san cikakken ɗan iska ne ni yanzu. Ya faɗa hakan kafin ya tashi ya bi bayan Amira. Ya nufi hanyar toilet ɗin da ta shiga. Bayan ya bar wajen, Riya ta bugi Firdaus tana cewa, me yasa kika faɗa mashi? In yi ƙoƙarin cutar da ita fa. Firdaus ta ce, wallahi kuma haka ne, yi sauri mu bi bayansa. Firdaus ta faɗa kafin ta tashi suka bi bayansa. Jan kuwa, toilet ɗin mata ya nufa, duk da ya ga alamun na mata ne, haka ya shiga kan shi tsaye. Yana shiga ganta tsaye gaban sink.
Nufarta ya yi sai da ya je dab da ita ya tsaya a gefenta ya nuna ta da yatsa. Kafin ya yi magana ya ga ta juyo saboda inuwar mutum da ta gani a gefenta. Maganar da ya zo yi ce ta kasa fitowa saboda ido biyu da ya yi da ita, sannan idon shi ya sauka kanta, tana riƙe da lips gloss tana shafawa. Kai tsaye idanuwanta cikin nasa suka sauka. Nan take ya yi mutuwar tsaye, don ya ji zuciyarta ta fara bugawa uku uku. Ƙafafuwansa ya ji duk sun yi masa nauyi. Ganin baya da niyyar motsawa ya sa ta ja tsaki kawai ta ci gaba da shafa gloss ɗinta. Lips ɗinta kawai ya bi da kallo. Dan pink color ne ga su da bala'in laushi. Wasu yawu kawai ya haɗiye kafin ya juya ya fice da sauri. Kaɗan ya yi saura ya yi karo da Surya, da sai a lokacin suka zo za su shiga toilet ɗin. Kallon yadda sai ke tafiya suka yi kamar wanda ya ga abin tsoro ko kuma ya fusata. Hakan yasa da gudu suka shiga toilet ɗin suka tarar da Amira a tsaye, tana rufe handbag ɗinta. Amira, bai maki komi ba? Riya ta tambaye ta. Jakarta ta rataya ta ce no, ya shigo da niyyar ya yi min magana, amma ban ba shi dama ba. Hakan yasa ya fice. Ku wuce mu tafi. Ta faɗa hakan tana wuce su. Ta fice daga toilet ɗin. Ba musu suka bi bayanta suka fice su ma. Bayan sun fito daga toilet ɗin suka nufi wajen table ɗinsu da niyyar za su zauna, kawai suka gan shi a zaune. Ya musu fuska Amira ta yi, ta ƙaraso ta zauna ta yi kamar bata gan shi ba. Haka su ma Riya da Firdaus suka zo suka zauna. Firdaus ta kalle shi ta ce, "Kana buƙatar wani abu ne?" Ya ce, "Eh, ina buƙatar wannan." Yana nuna Amira ya ce, "Na ji daɗin kasancewa da ke, sai an jima. Zan yi kewarki sosai, gobe zan bar garin nan. Idan babu damuwa ina son mai magana idan na dawo. Kin ji Amira ta?" Sunanta na gaskiya da ta ji ya faɗa ya sa ta fidda ido tana kallon shi tana tambayar kanta ina jiyo sunanta. Hannunsa ya makis ya hura mata ya tashi ya fice. Dam ta ji zuciyarta ta doka da ƙarfi. Nan take ta ji wani sanyi ya mamaye zuciyarta. Take ta ji jikinta ya yi sanyi. Rungume ta Firdaus da Riya suka yi suna cewa wallahi ke ‘yar sa'a ce. Samun wannan zazzafan ya kula mace, ai aiki ne, amma ke gashi har rawar ƙafa yake yi a kanki, har da kiranki da amirarsa. Kowa ya bashi oho, Riya ta ce a'a, kowa ce ce dole ta bashi, mu kama wallahi mun bashi. Tsaki Amira ta ja sannan ta ture su daga jikinta. Ta ce kun ga wallahi ku ƙyale ni, zan yi maganin wannan ɗan iskan. Da sauri Firdaus ta ce, Mira ba dai shine ɗan iskan da ya yi ƙoƙarin yi maki fyaɗe a jiya ba. Hararata Amira ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, shi ne mana, amma idan kun manta ni ba zan manta ba, da an samu rana aure. Ke wani ɗan iska, ba ni labari na ji, Riya ta faɗa, nan Firdausi ta bata labarin abun da ya yi wa Amira a jiya, kamar yadda Amira ta faɗa mata. Dariya sosai suka yi suka tafa hannu, sai faman tsokana ta suke yi ita kuma ta share su. Bayan kwana biyu, Najeriya, Katsina, gidansu Alhaji Bashir. Zaune yake a tsakiyar gadonsa yana riƙe da waya yana latsawa, babu komai a jikinsa sai shot. Yana shan iska, yana a haka ya ji an yi mashi nokin. Sana Alhaji Bashir ya turo ƙofa ya shigo yana sallama. Ko da ya gan shi ya aje wayar da ke hannunsa yana cewa sannu da zuwa daɗi. Alhamdulillah za mu dakata a nan sai gobe za ku ji mu da ci gaban wannan labari. Kar ku manta ku je Asrar TV ku danna min subscribe, ku man like sannan ku man sharing dan Allah. Na gode sosai daga ɗan uwanku Asrar. Bye bye.
Ku yi subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun damar fara saurara da zarar mun ɗora. Ku kasance tare da Asrar TV.